الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan fili na kiwon lafiya wanda ke zo muku daga Wisal Hausa TV. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da fatan alheri a wannan lokaci. Wannan shiri da muke yi na kiwon lafiya shiri ne wanda muke tunatarwa da kuma faɗakarwa game da al'amura da suka shafi lafiyar ku da ta iyalanku. Kuma muna kawo muku abubuwa wanda muke fatan za ku zama kun fa'idantu da su. Sa'annan in kuma akwai abin da ku kuke ganin ya kamata mu tantauna, to kada ku ji wani abu, ku turo mana, insha Allah za mu tantauna game da su. Darasin mu na yau darasi ne mai fa'ida, saboda darasi ne wanda za mu tantauna a kan hanyoyin da za mu bi mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. Ita dai lafiya, kamar yadda muka sani, watakan amfaninta baya da iyaka. Sa'annan ita kuma rashin lafiya abu ce mai tsada ƙwarai, saboda tsananin tsadar kuɗaɗen neman magani da kuma rage kuzarin mutum da take yi. Idan rashin lafiya ta rage kuzarin mutum, to ta haka za ta kuma hana shi fita neman halas. Saboda haka abu ce mai tsada sosai rashin lafiya, wadda zai ya kamata mutum mu tashi tsaye domin mu tabbatar mun kasance a cikin ƙoshin lafiya. To shi wannan darasi namu na yau za mu yi ƙoƙari mu tattauna a game da matsayin lafiya ko kuma ƙimar lafiya a gare mu. Sa'annan kuma za mu ƙarfafa da kuma ba da shawarwari akan matakai don tabbatar da kowane mutum ya kare kansa da iyalansa daga rashin lafiya. Sa'annan kuma za mu yi ƙoƙari, zai zama kamar ƙarfafa gwiwa ce domin ƙoƙari wajen motsa jiki, inganta tunani da kuma hulɗa da jama'a. Da farko, mecece lafiya? To wajen amsa ita wannan tambaya, mun tafi ga Hukumar Lafiya ta Duniya, watakan WHO, domin mu ji shin wai ita wannan lafiyar mecece ita. To ita WHO, watakan Hukumar Lafiya ta Duniya, ta faɗa mana cewa cikakkiyar lafiya tana samuwa ne idan waɗannan abubuwa guda uku suka samu. Waɗannan abubuwa su ne lafiyar jiki, lafiyar tunani da kuma kyakkyawar mu'amala da jama'a, amma ba wai rashin ciwo kaɗai ba. Watakan in dai aka ce kana da cikakkiyar lafiya, to ba wai ana nufin babu wani ciwo a jikinka ba ne. Ana nufin kana da lafiyar jiki, Sannan kana da lafiyar tunani, sa'annan kuma kana da lafiya ta mu'amala, ko kuma kana da kyakkyawar mu'amala tare da sauran mutane. To, na san wasu za su ce, to mecece lafiyar tunani? Ita lafiyar tunani ita ce lafiya da ta shafi yadda mutum yake ko kuma yadda mutum ya fahimci abubuwa. Watakan yadda mutum ya fahimci abubuwan da yake da ikon yi, kuma yadda yake iya jurewa wahalhali ko wahalhalun rayuwa na yau da kullum. Sa'annan kuma ya kasance yana iya ba da gudunmuwa da za ta kawo ci gaba a al'umma. Ita ce lafiyar tunani. Idan mutum yana fahimtar abubuwan da yake da ikon yi, yake da ikon aikatawa, ya fahimci wannan, ya san cewa eh, wannan abu ina iya yin shi ko kuma wannan ba zan iya yi ba. Sa'annan kuma yana iya jurewa wahalhalun rayuwa na yau da kullum. Matsalolin da ake samu, za ka je neman abincin nan, akwai kaza sai ka taka ka je can, sai duk irin waɗannan wahalhalun, ya zama mutum yana da ƙoƙarin jure ma irin waɗannan wahalhalun na yau da kullum. Saboda in mutum bai iya jure ma waɗannan, to ya zama zai iya kaucewa ma hanya, ko ya zama yana ta wasu tunane-tunane daban, ya ga kamar ai shi babu wanda ya kai shi wahala kawai a duniyan nan, shi wahala kawai yake, shi kenan kawai komi ya tsaya, shi bari ma ya bar duniya ya huta. To kaga an samu matsala a wajen tunani kenan. To sannan kuma ya kasance yana iya ba da gudunmuwa da za ta kawo ci gaban al'umma. Ita gudunmuwa da za ta kawo ci gaban al'umma, gudunmuwa akwai su iri-iri, abubuwan da za ka yi, ko dai kai mai kuɗi ne ka yi kaza, ko kuma kai ba mai kuɗi talaka ne, amma za ka iya tsayawa ka ba da shawara, ko kuma za ka iya tabbatarwa al'ummarka ba ta cutu ba. To ka zama kana da lafiyar tunani kenan. Amma duk wani mutum wanda yake zuwa ya yi wasu abubuwa wanda baya iya ba da gudunmuwarsa ta wajen taimakon al'ummar shi, to bai da lafiyar tunani. Ko da ko waye, in a ce kai wani ko shugaba ne, ko kuma wani ɗan siyasa ne, ko kuma wani mai unguwa, ko kuma wani mazaunin gida ne kawai mai zaman gari, kana zaune da kai za a haɗa baki a cuci al'umma, to baka da lafiyar tunani. A'a, kai da kai za a sace kuɗin da za a yi ma mutane abubuwan da za su ci gaba. A ce akwai gwamnati ya kamata a ce ta yi tituna ko kuma ta abun nan, an haɗa baki da kai na wannan kuɗaɗen da gwamnatin za su yi, kai ka taimaka wajen rushe su ko kuma wajen sace wannan kuɗaɗen, ka je ka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa kana ci kai kaɗai. To baka da lafiya, baka da cikakken lafiya. Ya kamata mutane su san irin wannan abun. Sa'an nan ita kuma lafiyar zamantakewa ko kuma lafiyar hulɗa da jama'a, watakan tana nufin kyakkyawar dangantaka da mutane daban-daban wanda sun haɗa da 'yan uwa na jini da kuma waɗanda ma ba 'yan uwanka ba. Kar mu manta wannan muna magana ne akan bayanan da Ƙungiyar lafiya ta duniya, ko in ce hukumar lafiya ta duniya WHO ta ba da na cewa cikakkar lafiya ta haɗa da lafiyar jiki, lafiyar tunani da kuma lafiyar zamantakewa. To shine muka yi muku bayanin. Ita dai lafiyar tunani ga abin da take nufi. Tana nufin ka zama kana da ka fahimci iya ikon da kake da shi na abubuwan da kake iya aikatawa. Sannan kuma ka fahimci kana iya jurewa wahalhalu na duniya na yau da kullum. Sa'annan kuma kana da iya ba da gudunmuwarka wajen taimakon al'umma, ba wajen rusa al'umma ba. Shi ne lafiyar tunani. Sannan ita kuma lafiyar zamantakewa ya zama kana iya hulɗa da jama'a, kyakkyawar hulɗa ko kuma kyakkyawar dangantaka da mutane daban-daban, 'yan uwanka na jini da wanda ba 'yan uwanka ba. In mutum baƙi ne ko fari ne ko ja ne, duk kana iya hulɗa da shi kyakkyawar hulɗa. Amma idan har ka ce a'a, wane ban iya hulɗa da shi saboda shi ba ɗan ƙasata ba ne ko kuma shi ba iri kaza ba ne, to ana sa ran cewa baka da lafiyar zamantakewa. To hanyoyin da za mu bi mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. To yanzu tunda mun riga mun san menene lafiya, to sai mu ga wane hanyoyi za mu bi domin mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. To na ɗaya dai shine ka rage afkawa cikin kasada. Duk wani abun kasada ya zama kai da kanka ba ka ɗaukar kanka ka kai kanka cikin kasada. To ta haka sai ka zama ka kasance cikin ƙoshin lafiya. Sannan in kana so ka zauna cikin ƙoshin lafiya a koda yaushe, to ya zama kana ƙoƙarin gano ciwo, gano cuta da wuri da kuma yin maganinta. Sa'an nan ka kasance kana ƙoƙarin inganta lafiyar hankali da lafiyar tunani. Sa'an nan ka tabbatar kana da kyakkyawar dangantaka tsakaninka da al'umma. To wannan abubuwa kashi huɗu idan ka bi su za ka kasance cikin ƙoshin lafiya, cikakken lafiya. Su ne muka ce ka rage afkawa cikin kasada, ka gano ciwo, ka nemi maganin shi tun da wuri. Sa'an nan ka yi ƙoƙarin inganta lafiyar tunaninka. Sa'an nan kuma ka inganta ko kuma ka tabbatar da kyakkyawar dangantaka tsakaninka da al'umma. To yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine rage afkawa cikin kasada. Akwai abubuwan da an san su sanannun abubuwa ne waɗanda suke jawo cuta, ko kuma abubuwan kasada waɗanda za su iya jawo maka cuta. Wannan abubuwa sun haɗa da shan taba sigari, hauhawan jini, ƙiba ko kuma nauyin jiki fiye da ƙima, rashin motsa jiki, yawan siga a jini ko kuma mu ce ciwon diabetes, watakan ciwon siga, yawan sinadarin cholesterol, watakan Kitse kenan, sinadarin kitse a cikin jini, yawan cin gishiri a abinci, shan giya watakan barasa, ƙarancin cin 'ya'yan itatuwa ko ganyaye, sa'annan ƙarancin cin kifi. To kaga dai ya kamata mutum ya dage a nemo kayan ganyayen nan da itatuwa. Ga karas nan ko ina ana noma shi. Kifi ma yanzu ya zama abun ga akwai shi. Saboda haka ya zama mutum yana samun su. In aka samu ƙarancin waɗannan abubuwa ko kuma yawan su, to kasada ce da za ta iya jawo ma mutum ciwo mai tsanani. Shan taba yana da haɗurra da yawa. Taba sigari yana da haɗari sosai fiye da yadda mutum baya iya tunani. Na farko cikin haɗarurrukan da shan taba sigari ke jawowa shine mutuwa da wuri. Bincike ya nuna cewa masu shan taba suna mutuwa da wuri idan aka kwatanta da wanda ba su sha. Sa'an nan shan taba sigari yana jawo ciwon zuciya. Irin ciwon zuciya ɗin wanda yake kashe mutum fat ɗaya, to shan taba sigari ke jawo shi. Sannan shan taba yana jawo ciwon daji watakan kansa. Akwai kansa mai kama baki, kansa mai kama maƙoshi ko a ce maƙogwaro. Akwai kansa irin ta pancreas da turanci kenan. Shi pancreas wani sashi ne a jikin mutum wanda yake samar da sinadarin insulin. Watakan wannan sinadarin wanda ke taimakawa wajen narkar da abinci idan mutum ya ci. Wanda idan mutum bai da insulin sai ya zama ya samu ciwon suga. To taba sigari tana sa mutum ya samu ciwon daji na shi wannan pancreas ɗin, wannan sashen jikin wanda yake fitar da yake samar da insulin. Sannan akwai ciwon daji na ƙoda, ciwon daji na matattarar fitsari da kuma ciwon daji na mahaifa. Dukkansu taba tana sanadin waɗannan ciwon daji. Sa'annan shan taba yana kawo ciwon shan inna ko kuma bugun jini na ƙwaƙwalwa. Akwai abin da da turanci ake ce mashi stroke. To shan taba yana jawo shi. Sannan taba yana jawo ciwon gyambon ciki, watakan ulcer kenan. Shan taba yana jawo yawan karyewar ƙashi, musamman ƙashin ƙugu ko hannu da baya. Sa'annan shan taba yana jawo ciwon yanar ido. Saboda haka mu sani cewa ita taban nan matsala ce babba. Sannan bincike ya tabbatar da cewa barin shan taba sigari yana, idan aka haɗa da mutum ya bar shan taba sigari, ya rage yawan kitse a jini da kuma saurin gano da kuma shan maganin hawan jini, yana jawo gagarumin raguwar mace-mace da ake yi saboda ciwon zuciya da kuma cutar shan inna. Watakan abin dai da ake nufi, idan aka bar shan taba sigari, aka rage yawan kitse a jini, aka kuma gano ciwon hawan jini da kuma aka fara shan magani da wuri, to waɗannan yawan mutuwa da ake ta hanyar ciwon zuciya da kuma ciwon samun stroke, watakan abun ga bugawar ƙwaƙwalwa, to duk suna raguwa. Haka bincike ya nuna. Kuma an nuna cewa taba sigari ita ce kasada mafi mahimmanci wajen jawo wa ɗan adam cuta da mutuwa. Kasada ce mafi mahimmanci a duniyar na wadda ke jawo ma ɗan adam cuta da kuma mutuwa. A cikin shekara ta 2000 an samu mutuwar mutane kusan miliyan 5 saboda taba sigari a duniya gabaki ɗaya. Haka kuma ƙasar Amurka ta kashe kuɗi kimanin dala biliyan 96 a ƙasar Amurka kaɗai ta kashe kuɗi fiye da dala biliyan 66, wai 96 saboda maganin cututtuka waɗanda shan taba sigari ya jawo. Saboda haka matsalar taba ba kaɗan ba ce. Dole mutum in yana son ya zauna lafiya to ya rage, ya raba kanshi da shan taba sigari, sai ya ji daɗin rayuwar shi, ya kuma kare kanshi daga mugayen cututtuka da matsaloli. Yawanci nakan ga matasa masu shan taba, in ina musu magana in ce musu, kai yanzu misali ka ɗauki kwali guda na taba ka saye shi da kuɗi mai tsada haka misali, wannan kuɗin da ka sayi taban nan ka sha, inda za ka aika wasu ƙasashe ko wasu wurare inda mutane na can suna fama da yunwa ba su ma da abincin ci, da ba ƙaramin taimako za ka yi ba a duniyance da kuma a abun ga a tsakaninka da Allah. Kawai kwalin taba ɗaya, to wani ma sai ya sha kwalin taba biyu a rana ko ma fiye. To banda kasadar shan taba, akwai kuma kasadar rashin motsa jiki, wadda ita ma babban matsala ce. Saboda masana sun ce bayan shan taba, kasada da tafi muhimmanci wajen jawo mutuwa kuma wacce za a iya hana aukuwarta ita ce ta rashin motsa jiki. Kashi 28 a cikin 100 na mutuwar mutane masu ciwon suga, hawan jini, shan inna da sauran cututtuka masu wahalar da waɗannan irin cututtuka masu wahalar magani yana da alaƙa da tsarin rayuwa irin na yawan zama wuri ɗaya. Watakan abin nufi a nan, an nuna cewa mutane wanda suke yawan zama wuri ɗaya, to suna, in har dai suna da ciwon suga ko kuma ciwon hawan jini ko kuma sauransu irin waɗannan cututtukan, to saurin wahala da mutuwa da ake yi duk yana da alaƙa da irin wannan rashin motsa jikin. Saboda haka motsa jiki ya ma zama dole kawai mutum ya dinga yi. Cibiyar hana yaɗuwar cututtuka ta Amurka, watakan CDC. CDC ita ce wata babbar cibiya ta duniya a Amurka wadda take hana aikinta na hana yaɗuwar cututtuka da a duniya da kuma control. A turanci ana cewa Center for Disease Control and Prevention. Ta ba da waɗannan shawarwari akan buri ko kuma muradi na motsa jiki ga mutum baligi da kuma waɗanda suka fara manyanta. Wannan kuma su ne: motsa jiki mai matsakaicin tsanani, misali tafiya a ƙafa cikin sauri minti 150 a sati. Sa'an nan akwai motsa jiki mai tsanani, shine misali gudu sannu a hankali ko kuma gudu da ƙarfi minti 75 a sati. Sa'an nan yin wasanni na motsa jiki masu ƙarfafa gaɓoɓin jiki daban-daban, misali tsoka da bangon ciki, hannuwa, baya, ƙirji, ƙugu, ƙafafuwa da kafaɗu, su kuma sau biyu a sati. Watakan ana nufin dai wannan cibiya ta hana yaɗuwar cututtuka ta ba da shawarar cewa mutane manya, mutum baligi ko kuma manya haka wanda ba dai sun tsufa ba, to su dinga yin waɗannan motsa jiki. Ya zama mutum ko dai ya ɗauki ya yi motsa jiki mai matsakaicin tsanani, wanda shine za ka yi ɗan tafiya mai sauri, tafiya cikin sauri na minti 150 a sati. Kaga ana nufin za ka yi kwana 5 kullum rana ka yi minti 30 tafiya da ƙafa ka je ka dawo. Ya zama aƙalla dai ya kamata a sati a ce ka yi kullum ka yi tafiya da ƙafa cikin sauri na minti 30. To kaga in kai kwana 5 kana yi, ka yi minti 150 kenan a sati. Sa'an nan akwai kuma motsa jiki mai tsanani, wanda shine aka ba da misalin shi aka ce kamar yin gudu. Shi ma gudun ko dai kai gudu a hankali ko kuma gudu da ƙarfi. To shi kuma an ce ka yi, ana baka shawara ka yi minti 75 a sati. To hakan ya zama ko dai kai minti 15 kenan. Ina ga minti 15 kullum har zuwa kwana 5. Ko kuma in ka yi gudun haka kai minti 30 kenan kwana 2 kana yi. Ya zama dai a sati ka samu, in dai kana gudu mai tsanani ne ko kuma gudun irin wanda ake yi a hankali, to ya zama ka yi minti 75 a sati kana yi. Sa'annan kuma ana baka shawaran ka yi wasannin motsa jiki, irin wasannin da za ka motsa gaɓoɓin jikinka. Ya zama aƙalla sau 2 a sati ka yi irin wannan wasannin. Haɗarin kamuwa da waɗannan cututtuka da za mu faɗa yana raguwa sosai ga mutanen da suka kasance suna yin matsakaici zuwa matsanancin motsa jiki. Waɗannan cututtuka su ne ciwon bugun zuciya, watakan heart attack. In mutum yana motsa jiki kamar wanda muka ce wancan matsakaici ko kuma matsanancin a sati yana yi, to ana samun raguwa wajen samun shi wannan ciwo na bugun zuciya. Ana samun kuma raguwa ciwon hawan jini.
Ciwon shan inna, watakan bugawar ƙwaƙwalwa, shi ma yana raguwa in mutum na motsa jiki. Sa'an nan su da sauransu, da irin yawan kitsen jiki da ciwon raguwar ƙarfin ƙashi wanda ake ce ma osteoporosis, duk ana samun raguwa saboda motsa jiki. To jama'a, a nan za mu tsaya a yau. Muna fata kun gamsu da abubuwan da muka faɗa, kun fahimce mu. Sa'annan kuma in kuna da wasu tambayoyi, kada ku dakata, ku tabbatar kun neme mu ta hanyoyi da za ku iya samun mu, ko ta Wisal Hausa TV ko kuma ta adireshin da muka ba da na yanar gizo. Insha Allah za mu amsa muku tambayoyinku. Mun gode ƙwarai, sai wani lokacin.
الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو